أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك سبيله وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. أما بعد. Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki wadda ya dada mu wannan darasi namu mai albarka wanda muke yin shi daga cikin littafin babban malaminmu, Allah ya masa rahama, Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, mai suna Min Mushkilati Shabab. Littafi ne wanda yake tattauna matsaloli na matasa, kasancewar matasa su ne ƙashin baya kowace al'umma, da su ake gwada al'umma shin ya za ta zama nan gaba. Idan ka ga matasa sun zama mutanen kirki, to wannan yana nuna maka cewa nan gaba mutanen kirki ne za su zama manyan garin. Idan kuma ka ga mutanen banza sun yawaita a ciki, to gari ne da ya kamata ma ka tattara ka bar garin, saboda nan gaba ba za a samu mutanen kirki ba. Shi yasa malam ya yi muƙaddima mai yawa a darussanmu na baya wanda suke nuna wane ne matashi na ƙwarai, don ya kasa matasan kashi uku. Akwai matasa na ƙwarai wanda suke kuma akwai na banza, akwai kuma wanda suke baina baina. To malam da ya gama wannan kuma sai ya ɗauki wata matsala, abubuwan da yake samun matasa ɗin. Lallai matasa da kake gani, juyawan halayensu da kuma ainihin matsaloli da suke fuskantar suna da yawan gaske. Saboda mutum duk lokacin da aka ce yana mataki na wato ainihin hauhawan jikinsa yana cika, to za ka samu a lokacin kuma tunanin shi ma yana haurawa, hankalin shi yana haurawa. To wannan matashi a lokacin ne ya kamata a taru wannan tunanin, a taru wannan jikin, a taru wannan hankalin. Domin lokacin da ya girma ba akan abu daidai ba, to shi kenan ya tafi kenan. Duk mutumin da ya lalace a wannan lokaci shi kenan sai gyaran Allah. To saboda haka shi yasa ya zama dole a sanya hankali sosai akan matashin nan. Mutane masu tunani a dukkan al'umma za ka samu suna yi wa matasansu tanaji, wato wanda ta nan ne za a ja akalarsu su amfani al'umma nan gaba, su gaji mutanen da suke mutanen kirki ne a cikin wannan al'umma. Za ka samu ƙasashe da yawa da suka ci gaba, hatta wuraren wasa ana tanadarwa matasa, kuma hankali na kansu. Daga nan ne za a san mai matsala a gyara matsalarsa, mai abin kirki kuma a ɗora. To malam ya ambato wasu matsaloli wanda suke fuskantar matasa ɗin, kuma ya samar musu mafita, wanda kuma duk inda ka samu matasa, sawa'u mujtama islami aw ghair islami, to shi yasa malam a wannan littafi sai ambato wa'annan matsaloli na shi matashi ko kuma matasa da kuma hanyoyin da za a magance su. Domin dukkan matsala ta matashi za ka samu kusan dukkan al'umma suna fuskantar wannan matsala. Yana daga cikin abin da yake kawo matsala da kuma juyawa da lalacewa hali na matasa shine alfarag. Abin da ake nufi da alfarag a kalmar Larabci shine wato dama da rashin abin yi. Wato ya zama mutum baya komai, yana da lokaci wanda ba wani abu, ba a sa wasu abubuwa da ake yi a cikin lokacin ba. To idan aka samu matashi yana da wannan, ta iya yiwuwa ka samu ko ya gama jami'a yana zaune baya komai, ko kuma bayi da aikin yi yana zaune a gida, bai shagaltu da komai ba. To wannan farag ɗin Shi kuma sai a cika shi da mummunan abu. To sai ka samu shi wannan farag ɗin hatsari ne ga wato tunanin matashin da hankalinsa da kuma hatta jikinsa. Amma mutumin da zai zauna baya wani abu, dole ka ga cewa ya samu matsaloli da yawa. To kuma shi ran ɗan adam da jikinsa dole yana buƙatar motsi da kuma wani abu. To idan ya zamanto ba a tanadar wa wannan lokacin wani abu da za a yi ba, wannan wato farag ɗin, to daga nan kuma sai ga hankalin mutum ya fara zama, ya fara tunanin wasu abubuwa, ƙwaƙwalwar shi ta fara hararo wasu abubuwa da ba za su amfane shi ba. To a nan ne kuma sai ya zamanto waswasi ya shiga zuciyarsa da munanan tunani za su rinƙa wato fitowa a cikin zuciyarsa. Ƙila ma daga nan sai kaga ya fara tunanin wasu munanan abubuwa, a'a ko sata zai yi ne, ko fashi zai yi ne ya samu biyan buƙatarsa. Domin kamar yadda muka faɗa a halkar mu ta baya, duk lokacin da mutum yake wannan hali na matashi, to a lokacin ne tunani ya fara zuwa mishi, zai rinka tunanin to yanzu ya za a ce ni ma ina da gida, ya za a ce ina da iyali, ya za a ce ina da mota. To ya fara kammaluwa, zai ga to waɗannan abubuwa ya za a yi shi ma ya same su. To idan aka ya kasance ya tsinci kanshi a farag baya wani abu, to dole ana nan ana nan munanan tunani za su fara shigo masa da abubuwa wanda yake a ƙarshe sai ka zo ka samu ya zama musiba ga wannan al'umma da yake ciki. To menene hanyar da za a magance wannan matsalar? Tunda dole a same ta a cikin al'umma. Malam a cikin wannan littafi ya kawo hanyoyi da dama. Hanyar da ya kawo shine wato ya zamanto matashi a samu wani aiki da zai cike wannan gurbin nashi, sawa'un ya yi ta karance-karance ko kuma wasu rubuce-rubuce ko kuma wasu abubuwa dai da za su toshe masa wannan zaman banzan, wanda a Hausa shine ake cewa zaman kashe wando. Mutum ya zo bayi da wani abu da yake yi, wanda idan muka lura yanzu mafi yawan matasanmu a cikin al'ummai za ka samu wannan shine ainihin babban matsalar da suke fuskanta ta haifar da munanan abubuwa. Za ka samu matashi ya zauna baya komai, shi baya sana'a, baya karatu, baya wani abu, sai dai kawai ya yi wanka da safe ya zo ya zauna a bakin titi yana kallace-kallace. To dole fa a wannan lokaci shaiɗan dole ya cika tukunyar tunaninsa kuma da abin da zai zamanto wato shine zai amfani da shi wurin me zai yi na ci gaba. In yana tunanin zai yi gida ne, to sai ya ga bari ya bi hanyar sata ko fashi ko kidnapping ya biya wannan buƙatar. Yana son ya aure, domin ita hanyar da ake bi na cin nasara tana da wahala. In kasuwa ce sai ya je ya koyi kasuwancin sannan ya samu jari da makamancin haka. To farag ɗin nan dole ya zamanto iyaye da gwamnatoci da kuma malamai da masu lura da al'amuran yau da kullum na al'umma su yi ƙoƙari su ga matasansu sun cike musu wannan abin da ake kiran shi alfarag. Domin da zarar an bar shi a buɗe ba a yi ƙoƙarin tarbarsa ba, to sai a samu matsala. Kuma hanyoyin toshe farag yana da yawa. Ba wai kawai a toshe farag ba ne da makaranta, ya yi ta zuwa makaranta, ya yi ta zuwa wurin wa'azi. A'a, akwai hanyoyi da ake bi na toshe farag. Hatta wasanni wannan da kake gani, al'umma wajibi ne gwamnatoci su samo da matasa misali wurin da za su je su rinka ɗan wasanni. In ya je kasuwar ya zo, to a bashi wani wuri kuma da zai rai dangin goro, ya je a samu wani wuri da za a taru. In ma ƙwallon ƙafa ne wanda ya dace da shari'a, a je a yi ƙwallon ƙafa, a yi ƙwallon raga, a yi wata 'yar musabaka hakan nan, competition tsakanin matasa. Sannan a taso wasu ayyuka wanda za su rinka na gasa ne ko wani abu da za dai a toshe wannan lokacin. To wannan shine zai sa ka ga matashi ya zamanto cikin annashuwa, kuma wannan afkar sayyi'a ba za su rinka taso masa ba. Sannan hatta su gwamnatoci wajibinsu ne ta hanyar gidajen talabijin, gidajen rediyo su rinka faɗakar da matasa irin wayannan abubuwan da me mutum zai cike lokacinsa. Domin shi lokaci da kake ganinsa abu ne idan ya wuce bai dawowa, kuma abubuwan da suka faru a cikinsa su ma idan suka faru in suka wuce ba sa dawowa. Saboda haka ku yi iya ƙoƙarin ku ga wannan lokutan na matasa an raya su da wasu abubuwa da za su wato cike su, musamman dai abin da ya shafi addini. Shi yasa wajibin malamai ne a unguwanni da garuruwa su ƙara faɗaɗa buɗe wuraren darussa. Shi kan shi darasi ya zamanto lokaci ne da za a rinka cike fara bainal maghrib wal isha, lokaci ne da galibi ba a komai. To a unguwa sai a samu wani malami sai ya sa darasi.
Darasin me za a yi don a cike wannan lokaci da alheri? A sa to matasa, in kai kana da yara, galibi ko mutane idan yaro ya kai wannan shekarun wai sai aga kamar yayi hankali. Wannan babban kuskure da muke yi kenan. Malam ya yi bayani akan wannan sosai. Mafi yawan mutane suna ganin wai in yaro ya balaga ya kai shekara 25, kamar ya cika hankali. To a ainihin lokacin ne ma ya zama cikakken mara hankali, domin lokacin muyul da yawa zai taso mishi, yana son ya zama kaza. Lokacin sha'awa na 'yan mata ya zo masa, lokacin sha'awa ne mallaki mota ya zo masa. To idan ba a tare wannan tunanin ba, an shimfiɗa mishi wani abu tunanin wanda zai taso a kai, to a wannan lokacin ne sai a samu babban matsala. Domin in ba ku samar mishi hanyar da zai yi biya wa nan gara'iz ɗin nashi ba, sawa'un gara'iz jinsiya ne, sawa'un abin da ya shafi ya zai yi gida ne, ya za ya samu kaza, ya za ya samu matsayi kaza, to dole al'umma a tare wannan wurin, domin daga wannan ne za a iya samun yadda za a kafa su akan turba nagari. Kamar yadda muka faɗa a darasin mu wancan ko na shida ne in ban manta ba, mun nuna cewa dole a kafa wa matasa tsoron Allah. Tsoron Allah, domin za a ga mutane da yawa suna rubuce-rubuce a social media, a gidajen rediyo, ana cewa ai dalilin da ya sa matasa suke sata, suke kidnapping, suke kaza, rashin aikin yi ne. Fi'ilan shi rashin aikin yi yana cikin asbab, amma asalin abin da aka rasa shine ba a dasa musu imani a zuciyarsu ba. Domin shi talauci da kake ganin shi ba lallai kowa ya zama mai kuɗi ba. Ta iya yiwuwa kana da, za ka ga mai kuɗin ma ai akwai wanda ake samun su masu kuɗin ne, amma za ga suna zina, suna sata, suna munanan ayyuka. Babban abin da ake dasawa a zuciyar matashi wanda zai hana shi wayancan abubuwan shine tsoron Allah. A dasa mishi aƙida tun farko. Domin idan ka faɗi wannan magana cewa talauci ne yake kawo wayannan abubuwa, to ya za ka yi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kashi 80% sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam talakawa ne. Ba su da abin da za su ci, ba su da sutura mai kyau, ba su da dawakai, ba su da komai. Amma saboda an cika zuciyarsu da wato ikhlasi da tsoron Allah, sai aka samar da wato ingantattun mutane, nagartattun mutane. Insha Allahu ta'ala a halkan mu ta gaba za mu ci gaba da bayani akan abubuwa, matsaloli da kuma abin da zai magance su na matasanmu. Muna fatan Allah maɗaukin sarki abin da muka faɗa daidai ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.